Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Alkawarin So a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 8 mun sai ne inda Sa'adat ta yi niyyar neman inda Salim yake. Allah da ikonsa ta samu ganin inda Salim yake bayan ta ɗau wasu shekaru tana neman sa.
So gamo na jini,
Gamo na jini,
na gamo da kai kaya gamo da ni.
Gamo, gamo,
Farin gani.
So gamo na jini.
Ina tabbatar maka idan ban samu Salim a rayuwata ba, zan iya haukace ko kuma in ce rayuwata za ta shiga cikin mawuyacin hali. Ko da a ce Salim ya yi aure, so nake ya sake aure ni domin in cika masa alkawarinsa da na ɗauka, in yi ƙoƙarin faranta masa. Al'amin ya ce, Sa'adat, yadda na fahimta duk abin da kika yi wa Salim ba da son ki ba ne ko? Ina so ki sani wannan halin da kika shiga ciki ba lallai Salim ya aure ki ba, domin shi Allah yana yin nasa zai faru a duk lokacin da yake so akan wanda yake so. Ki roke shi ya gafarta miki, ba lallai ne sai ya aure ki ba, amma idan yana so ya aure ki sai ya aure ki. Amma kuma idan ba rabo sai ki haƙuri, ki ta addu'a Allah zai ka miki mai hankali kamar sa kuma wadda ma ya fi sa. Rayuwarki ba zai ɓace ba, sai dai ke ki ɓata rayuwarki da kanki, domin idan ya yafe miki na tabbatar miki rayuwanki zai yi kyau. Kuma ma idan kika fahimtar da shi cewa ba da son ki kika yi masa abin da kika yi ba, to zai iya fahimta kuma ya yafe miki. Sa'adat ta ce, bawan Allah, na san komai, Allah yakan yi abinsa a kan kowa a lokacin da yake so, amma na tabbatar Salim yana so na kuma ina son shi. Labarin da na baka takaitacce ne domin kar in ɓata ma lokaci. Idan ka ji cikakken labarinmu da shi, ba za ka taɓa iya ce min in yi haƙuri da shi ba. Al'amin ya ce, to shi kenan, ina so ki kwantar da hankalinki ki koma gida, ki yi ta addu'a Allah ya baki mafi alheri a rayuwa. Na yi miki alkawari zan yi ƙoƙari, na yi miki alkawari zan yi ƙoƙari in ga na yi abin da ya kamata. Salim yana cikin mawuyacin hali yanzu a fannin soyayya. Idan kika kwantar da hankalinki, na tabbatar miki za ki yi nasara a rayuwanki, domin shi Allah ba azzalumin bawansa ba ne. Amma idan kika yi gaggawa, za ki shiga cikin wani sabuwar damuwa, sannan kuma ki saka shi cikin wata damuwar. Yanzu ina so ki tafi gida. Har sun kammala maganansu Salim bai zo wurin aiki ba. Har sun kammala maganansu Salim bai zo wurin aiki ba. Al'amin ya raka ta ta tafi. Washe gari Al'amin ya kira Mubina ta waya, Assalamu alaikum. Wa min alaikum salam ta amsa. Hajiya, kina gida ne? A'a, Mubina ta amsa. Ka samu wata bayani ne? Eh, amma ina so sai mun zauna da ke domin akwai sosai. Salim mutumin kirki ne. Mubina ta ce to sai na zo. Bayan da Mubina ta isa Abuja ta ga iyayenta, ba tare da ɓata lokaci ba ta samu mahaifinta wadda ya kasance shine shugaban babbar kamfanin mai suna Capital Investment. Kamar yadda suka saba kowace garin Allah ya waye da safe bayan an idar da sallan asuba, kowane yaro a gidan sai ya je ya durkusa ya gaishe da iyaye. Mubina ta jira kowa ya je ya gaida Alhaji Fahad, sannan ta je ta gaishe da shi. Bayan da ta kammala gaisuwan, Alhaji ya ce, Mubinat, ya kike gudanar da naki harka a Yola? Alhamdulillahi ta ce, ya yi kyau. Alhaji ya ce, Mubinat ta matso kusa da mahaifinta ta ɗaura hannunta akan hannun shi ta ce, Baba, banda kowa a duniya banda kai, banda wadda yake so na yake kaunata banda kai, domin duk yadda rayuwata ta kasance ba za ka taɓa daina kaunata ba, kuma ba za ka daina kula ni ba. Baba, kana nan kana kallon yadda samarai da dama suna zuwa wurina saboda aure. Ka san ka saba taya ni da addu'a, kuma Allah da ikonsa sai ya nuna min halinsu da kuma manufarsu game da ni. Baba, na san za ka je wurin aiki, amma yau ina roƙonka ka ban wannan lokaci domin kai kaɗai ne nake da shi a duniya, kuma na san domin ni da Sadiq kake zirga-zirga a rayuwa. Alhaji Fahad ya ce ba komai, ‘yata, ina jinki. Mubina ta ce, Baba, na samu wani saurayi yana yawan bibiyata har na buƙaci sanin me yasa yake bibiyata. Ana nan har muka zo muka fara soyayya tare da shi. Saurayin ya kasance shugaban wata ƙaramar shago ne, shagon ne kuma ina yawan siyayya. Tun lokacin da muka fara haɗuwa da shi,
Yayi min sansani.
Tun lokacin da muka fara haɗuwa da shi, kallon da yake min na tabbatar yana so na, amma ban kula shi ba saboda bai min magana ba. Har sai da ya nema inda gidana yake kuma ya jaddada min cewa yana so na don aure, har muka yi alkawari cewa zai riƙe min soyayya ta har abada kuma ba zai taɓa min kishiya ba. Alhaji ya ce, kin tabbatar cewa yana son ki da gaskiya? Idan kin tabbatar da hakan, ni kuma ina da kyautan da zan bashi. Mubina ta ce, baba, shi ya kasance bai san asalina ba, gani na yayi sai ya fara sona ba tare da ya san daga ina na fito ba, kuma motar da nake zuwa shagon shi da shi tasa ma tafi wancan tsada. Baba, ina so ka taya ni da addu'a, idan shi ne mafi alheri Allah ya tabbatar min shi a matsayin mijina, idan kuma ba alheri ba ne Allah ya kawo sanadiyyan rabuwana da shi. Alhaji ya ce, insha Allahu ba komai, zan taya ki. To baba, ya kamata ka tashi ka je ka yi wanka sannan in yi maka abinci da kaina ka ci sannan mu ci gaba. Mubina ta fito ta sami Sadiq ta ce masa, Sadiq, kai za ka je ka kula da ayyukan baba yau. Zai huta, na san ka san komai ko? Sadiq ya ce to shikenan. Sadiq ya ce to shikenan. Masu aikin gida kuma suna ƙoƙarin yin abinci, sai Mubina ta je ta same su, sannunku da aiki, ta gaishe su, yauwa suka amsa, yau ni zan yi wa mahaifina abinci, idan za ku yi abinci sai ku yi daidai bakinku. To shikenan suka amsa. Mubina ta shiga cikin kicin ta fara yin abinci. Bayan da Al'amin ya koma gida ya fara tunani yadda zai bullo ma wannan lamarin. Haka nan ma Sa'adat ta je ta fara yin addu'a Allah ya sa Salim ya yafe mata kuma ya aure ta. Bayan da Mubina ta kammala yin abincin ta aje a dining table, ta shiga ta sami Alhaji ta ce masa, baba, na kammala abincin. Alhaji ya ce to ina gani zuwa. Bayan sun kammala cin abincin suka fito bayan gida. Dama bayan gidan Alhaji ya kasance da kayan marmari da dama, kuma wurin akwai sanyi sosai, suka samu wurin zama. Mubina ta ce, na jima baba ban aje ka haka ba, amma tunda lamarin aure ne ka san dole sai na yi taka tsantsa, kuma kai ne jagorata a duk abin da zan yi a rayuwata, domin banda wadda ke son ganin ci gabana kamar ka. Baba, ni dai duk abin da zan duba a wurin ɗa namiji, ma'ana duk yadda zan sa masa ido, ko ɗan iska ne ko mutumin kirki ne, na yi na tabbatar kuma na tabbatar mutumin kirki ne. Amma baba, shawara za ka ban ta yadda zan fahimta yana so na tsakani da Allah ko kuma yaudara ta yake yi, domin duk abin da zan yi ba zan taɓa hanga abin da za ka hanga a gaba ba. Ni dai yanzu na samu wani bawan Allah yana taya ni sa masa ido ko yana neman mata banda ni, kuma yaron ya yi min alkawarin zai taya ni. To baba, balle shawara za ka ba ni? Alhaji Fahad ya ce, Mubina, duk ɗa namiji idan yana son abu zai yi komai akan abun ya ga ya samu. Shi rayuwa komai addu'a ce, da yake na san ki da addu'a. Maganan cewa ba zai yi miki kishiya ba sai na gani ba shi ne za ki duba ba, abin da za ki duba shi ne yana tsoron Allah kuwa? Ya yake gudanar da rayuwan shi? Akwai yaudara ko babu tsakanin shi da abokan kasuwancinsa da abokan rayuwarsa? Waɗannan ne za ki sa hankali a kai, amma tun da kika ce ya yi miki alkawari cewa ba zai miki kishiya ba a cikin zuciyar shi, a fahimta ta ba zai yi wata budurwa ba sai ke, kuma ke kaɗai za ki zama matar shi, ba zai kara wani ba. Kin ga idan ya saɓa wannan alkawari ya zama munafiki, kuma zama da munafiki ba alheri ba ne. Ga shawarata, ki ringa duba yadda yake zama da iyayensa, da abokansa, da abokan sana'arsa, domin idan yana son ki, musamman yana son ki kuma yana ƙaunar ki sosai.
Waiwaye haka shi ado ne ga mai tafiya, to kisan haka so ado ne cikin zuciya. Zana ja tunga bisa san ki na turjiya.
To masu sauraro, a nan za mu saya, ku dakace mu a kashi na 10.
Je ki shelanta ke kin samu gangariya, ko cikin mata kin zamo ta ɗaya.